Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu 'yan Kwankwasiya sun fara tofa albarkacin bakin su kan matakin da Kawu Sama'ila yake ɗaukawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Kawu Sama'ila yana so ya ce yanzu Ganduje ya fi masa Kwankwaso, cewar Muhammad PTM, matashin ɗan Kwankwasiya, yana mai cewa duk irin abin da ya faru a lokacin zaɓen cikin gida shi da Kabiru Gaya, yana nufin ya zaɓi ya bi wadda ya tozarta shi akan hakkinsa fiye da wadda ya rufa masa asiri a lokacin da yake da tsananin buƙata. Lallai dole Ganduje ya ce halinsu iri ɗaya ne da Kawu Sama'ila, ba komai ba, insha Allah lokaci zai zo da za mu yi masa hukunci daidai da shi a siyasa. Allah ya kai mu zaɓen 2027 rai da lafiya, insha Allah zai sha mamaki wajen Kanawa 'yan halaliyar Kwankwasiya, in ji Comrade Muhammad PMT, ɗan jam'iyyar NNPP. Haka zalika ga wani ɗan Kwankwasiya shi ma da nashi bayanin.
Ni na naɗa kaina sarkin yaƙin Abdul Jabbar Umar Garko, abokin amana, ɗan amana, wanda da ya yarda da a zo a gyara jihar Kano, a ce da jihar Kano gaba. Dama mu irin wa'annan matasan su muke ta hankoro domin ganin an sa su a gaba don ganin an ce da jihar Kano gaba. Alhaji, me za a da irin su Kawu Sumaila? Butulaye mutane wanda suke saurin manta alkhairi. Ka ce wai abokin gabanka wai shi zaka zo ka sa a gaba, wai da shi zaka zo shine abokin mitin, shine abokin gayyata a taro, shine daidai. Ya manta irin ƙanshin mutuwar da Gandujan ya mai. Sai gashi wanda ya maka alkhairi kullum shi kake. Dama fa mu mun gaji da wannan yan kama kare, wallahi mun gaji da su. Kullum mu abokan aiki muke nema. Dama ai ka daɗe a majalisa, shekara nawa ana yi? Tun ana yi ana jin daɗi ake yi. Yanzu ma da ba a jin daɗin ta, in ba ku da kuke jin daɗi, ka ce wai lallai sai ka yi gwamna ko? To mayan gwamna dai ka san baya gwamna. Ka je ka ɗauki labari a wajen Takai. Takai shi zai faɗa maka mayan gwamna baya gwamna. Ka samu ka tsira da ƴar kujerar sanatan ka a lokacin da su gani da suke ta maka ƙanshin mutuwa suka hana ka, ka zo aka baka. Yanzu kuma ka manta da wannan aikin alkhairin, so kake wai kai takarar gwamna. Isa ka damu a zo a kafa wani Tiga State. Sai Allah ya sa aka je aka barar da wannan ƙudurin. Dama mu mun san ba ƙuduri ba ne na ci gaban jihar Kano da ci gaban Najeriya. Ƙuduri ne na 'yan kama karya wanda suka ci suka tada kai, kawai su burin su ga sun hau kujerar gwamna. Kai ka ma raina kujerar sanatan. To yanzu sanatan ma ba za ka koma ba. Dan mu mun sau wallahi in dai Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, wallahi Kawu Sumaila ka ci taliyar ƙarshe. Kabiru Gayin tsaya zai ta kallon ka. Don haka daga yau.
To masu sauraro, ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.